Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana ta 9 ga watan Disamba a matsayin ranar yaƙi da cin hanci ta duniya. Masana sun ce Najeriya ta fara murmurewa daga wannan cuta da ta daɗe tana dakusar da ci gaban ƙasar da ɓata mata suna a idon duniya.
A yanzu Najeriya ta fita daga cikin ƙasashe na Afirka masu fama da cin hanci da rashawa a wannan shekarar kenan. Haka kuma a jihohin Najeriya zuwa arewa, jihar Kano ita ce wacce tafi yaƙar cin hanci da rashawa, wanda ita ce tafi samun ƙanƙantar cin hanci da rashawa.
Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike mata na neman a tura sojojin Najeriya zuwa Jamhuriyar Benin domin kwantar da tarzomar da ta faru bayan yunkurin juyin mulki a ƙasar. Bayan da jagoran APC na jihar Kano, tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce lokaci bai yi ba da za a fara rikicin ɗan takarar gwamnan Kano. Dumamar yanayi na neman sake ɗaukar sabon salo, inda mabambanta ra'ayoyi daga 'yan takarar ke ƙara karambatta da juna.
In dai so ake a ciki lafiya baka lafiya, ƙarfe 11 zuwa 12 sanata ya wujijjiga Kwankwaso da Abba a jihar Kano, ya buga su da ƙasa. APC ta ci gwamnati a jihar Kano, a tsaye da mai girma Sanata Barau Jibrin.
Saboda idan maganar ɓangaren Barau suna tunanin cewar suna da ƙarfin tattalin arzikin, ma'ana suna da wata rijiyar kusugu da suke ɗebo kuɗi ba tare da an ƙirga ba, to mu ma ga Abba Bichi ya zo ya manne da Murtala Sule Garo, inda Barau zai je ya kwaso a rijiyar kusugun nan, haka Abba Bichi zai je ya ɗebo.
Maimakon ya haɗa kan jam'iyyar APC, shi yake firgita ta. Yanzu gashi nan ya ce goyon baya 100% suna zaune, ina jin sun yi zama na ɗaya, na biyu, yanzu za su yi zama na uku tare da gwamnatin Kwankwasiya akan cewa a ɗauki wancan yaron a bashi deputy gwamna, a aje wannan deputy gwamnan. Idan shi Abba i gama tenuwa ɗinsa, sannan sai a ba wannan yaron.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware rana irin wannan 9 ga watan Disamba na kowace shekara a matsayin ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya domin wayar da kan jama'a game da yadda wannan barna ke hana ci gaban al'umma ta kowane mataki. A sanarwar da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka fitar, sun ce ya zama wajibi ƙasashe su ɗauki ƙarin matakai wajen daƙile cin hanci domin kare dukiyar jama'a tare da inganta gaskiya ga fannin shugabanci ta kowane fanni. Masana sun bayyana cewar cin hanci na haifar da matsalolin tattalin arziki da talauci da kuma rauni ga sassan gwamnati kamar kiwon lafiya da ilimi da tsaro, wanda hakan yake jefa dubban al'umma cikin matsanancin hali. Har yanzu a Najeriya ana ci gaba da fuskantar wannan matsala a fannoni daban-daban, musamman a ɓangaren kwangiloli da ɗaukar ma'aikata da kuma sarrafa kuɗaɗen gwamnati ta hanyar almubazzaranci da dai makamantansu. To sai dai bayan zuwan gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya sha alwashin yakar cin hanci tare da tabbatar da cewa hukumomi irin su EFCC da ICPC za su ci gaba da gudanar da bincike bisa tsarin dokar wannan ƙasa. Sai dai wasu 'yan siyasa da masu rajin kare haƙƙin jama'a sun ce buƙatar da ake da ita yanzu ita ce a gudanar da wannan yaƙi ba tare da nuna bambanci ba domin tabbatar da adalci ga kowa. Wasu ma na kallon da yawa gwamnatocin siyasa a Najeriya na amfani da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa wajen jefa jam'iyyun adawa cikin matsanancin hali, abin da wasu jam'iyyun ke ganin ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa. Masu lura da al'amuran sun kuma buƙaci gwamnati ta ƙara buɗe bayanan kasafin kuɗi da yadda ake kashe kuɗin domin al'umma su san yadda dukiyar ƙasa ke tafiya ba tare da ɓoye-ɓoye ba. Ko da a nan jihar Kano ma dai an gudanar da bikin wannan rana ta yaƙi da cin hanci, inda hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta gudanar da taron a Coronation Hall da ke fadar gwamnatin Kano, inda ta bayyana nasarori da ta samu wajen yakar cin hanci da rashawa, inda ma aka ce jihar Kano na daga cikin jihohi da ke wannan ƙasa da ta samu ci gaba wajen yakar cin hanci da rashawa.
Comrade Salisu Gambo Ditol, a matsayinsa na mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, ya yi duba na tsanaki dangane da matakan yakar cin hanci da rashawa a matakin gwamnatin Tinubu da kuma ƙasa-ƙasa matakin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf.
To shi yasa harkar cin hanci da rashawa Najeriya a yanzu a wannan shekarar ta yi abin a zo a yaba, saboda a bara da ta gabata, shekarar 2024, za mu ga a ƙasashe guda 180 da ake da su a duniya masu fama da cin hanci da rashawa, Najeriya ita ce ta 145. Amma a wannan shekarar da aka fitar da sakamako, Najeriya ƙasashe 180 ita ce ƙasa ta 140. Kaga cewa Najeriya ta yi abin a zo a yaba, wanda ta fi ƙasashe biyar tsakanin bara zuwa bana. A yanzu Najeriya ta fita daga cikin ƙasashe na Afirka masu fama da cin hanci da rashawa a wannan shekarar kenan. Haka kuma a jihohin Najeriya za mu ga cewa yanzu a arewa jihar Kano ita ce wacce ta fi yaƙar cin hanci da rashawa, wanda ita ce tafi samun ƙanƙantar cin hanci da rashawa. Ba bawa bane, ita ce wacce a ƙasa a jihohi guda 36 za ka ga jihar Kano ta fi kowace rage cin hanci da rashawa. Haka kuma idan ka tafi jihohi da suka fi kowace jiha cin hanci da a Najeriya, su ne irin su Rivers da Bayelsa da Imo. To waɗannan jihohi sun fi kowa. To shi yasa za ka ga cewa a bara da aka zo sai aka ce to akwai ƙasashe a duniya ko kuma shugabannin ƙasashe waɗanda suka fi kowa cin hanci da rashawa, shine aka ba su wannan lamba ta rashin yabo wacce ake ce mata Corruption Performance Index, wanda wannan cibiya ta 'yan jaridu ta bayar, wacce ake ce da ita OCCRP, wato Organization Crime and Corruption Reporting Project. Wannan ƙungiya ta 'yan jaridu na duniya tana bibiyar harkar cin hanci da rashawa, inda ta yi ittifaƙin cewa wato Bashar al-Assad, wato tsohon shugaban ƙasar Syria, shine fi kowa cin hanci da rashawa. Haka kuma sai suka zo suka ce wanda yake biye masa na biyansa shine William Ruto na Kenya, shine mutum na biyu da yafi kowa cin hanci da rashawa. Haka kuma na ukunsa sai aka ce Ahmad Bola Tinubu shine mutum na uku wanda yafi kowa cin hanci da rashawa. To kuma sai gashi yanzu alhamdulillah za mu ga cewa Najeriya ta fi wasu ƙasashe guda biyar. Kuma bayan haka kuma yanzu Najeriya a nahiyar Afirka an fitar da ita da ƙasa wacce take fama da cin hanci da rashawa. Kuma idan muka duba za mu ga cewa me yake kawo cin hanci da rashawa? Yawanci arzikin da muke da shi, zaka ga cewa arziki ne wanda ya kamata a ce mun magance cin hanci da rashawa, amma saboda iya rashin gudanar da mulki da rashin adalci da shugabanni shine abin yake damun mu, yake taba mu. Shine kullum zaka je ana kirkirar mana masifa da bala'i. Yawanci ƙasashen duniya sukan kirkirar mana irin wannan masifa. Misali, zaka ga lokacin tsohon shugaban kasa wato Muhammadu Buhari, zaka ga a shekarar 2022 a lokacin Najeriya ta ce ta fitar da mutane miliyan 133 daga fama da yunwa. Sai gashi kuma ita kanta NBS kuma ta zo ta ce mutane sama da miliyan 100 suna fama da yunwa a Najeriya. Abin da yake kawo yunwa cin hanci da rashawa ne, saboda me? Muna da arzikin da za a iya wadata kowa wajen ci ko sha.
Comrade Salisu Gambo Ditol kenan, wani mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum. Sai da kuma gefe guda, Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya aike mata na neman a tura sojojin Najeriya zuwa Jamhuriyar Benin domin kwantar da tarzoma da ta faru bayan yunkurin juyin mulki a ƙasar. A zaman majalisar na yau Talata ne dai shugaban majalisar Godswill Akpabio ya karanta wasiƙar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, inda ya nemi goyon bayan majalisar don baiwa gwamnatin Benin tallafin tsaro cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba. Sanatocin sun yi ƙuri'ar amincewa da tura sojojin da rinjaye tare da bayyana ƙudurinsu na ganin an tabbatar da zaman lafiya da tsaron yankin Afirka ta Yamma baki ɗaya sakamakon barazanar juyin mulki da ke addaban wasu daga cikin ƙasashe da ke makwabtaka da Najeriya. A cewar wasiƙar shugaban ƙasar, gwamnatin Benin ta nemi tallafin jiragen sama na musamman daga rundunar sojin Najeriya domin daƙile yunkurin hamɓarar da mulkin demokuraɗiyya a ƙasar. Tinubu ya bayyana cewar Benin na fuskantar yunkurin karɓe mulki ba bisa ƙa'ida ba, wanda zai iya jawo rushewar cibiyoyin demokuraɗiyya a ƙasar. Rahotanni sun tabbatar da cewar yunkurin juyin mulkin ya faru ne tun a daren ranar Lahadin da ta gabata, inda wasu sojoji suka kutsa gidan talabijin na ƙasar suka sanar da tsige shugaba Talon. Amma wasu na ganin wannan mataki na gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu kamata ya yi tafi mayar da hankali kan abin da yake faruwa a Najeriya na matsalar tsaro, musamman ganin yadda a baya-bayan nan aka samu karuwar sace mutane domin neman kuɗin fansa da ayyukan ta'addanci a wasu yankunan arewacin Najeriya.
Ko da a kwanakin nan ma dai a nan Kano an ga yadda 'yan bindigar suka kai farmaki a wasu ƙananan hukumomi da suke makwabtaka da jihar. Batun da gwamnatin Kanan ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya lashi takobin ɗaukar matakan da ya dace don fatattakar 'yan ta'addar. Honorable Al'amin Albarra, mataimaki na musamman ga gwamna kan wayar da kan al'umma na ɗaya, ya ce a yanzu an fara samun sauƙi bayan matakai da gwamnatin ta ɗauka, kuma kwalliya na biyan kuɗin sabulu.
Maganar matsalar tsaro da ta ɗan ɓulla a wasu ƙananan hukumomin jihar Kano, to gaskiya zuwa yanzu an fara samun nasara, kuma ana ci gaba da samun nasara akan waɗannan ɓata gari sakamakon addu'o'in bayin Allah da suke yi wa jihar Kano da kuma gwamnatin jihar Kano. Shi kansa mai girma gwamna akwai buƙatar a yaba masa, a gode masa bisa wannan farar dabara da ya yi ta har haɗa manya-manyan mashahuran malamai, aka yi addu'o'i, aka sauke Alƙur'ani mai tsarki da nufin Allah ya kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta ɓulla a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Kuma bisa dukkan alamu, alhamdulillah, Allah ya karɓi wannan addu'a da aka yi. Kuma saƙon da gwamna ya yi kira ga al'ummar jihar Kano da malaman da suke gurin wannan taron addu'a shine wannan taro a ci gaba da addu'o'in nan dare da rana, ko da an koma gida babu tsayawa, kuma ana ci gaba da yin hakan, kuma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu ƙwarai da gaske. To da haka muna godewa dukkanin al'umma, musamman malamai. Matsayinmu na gwamnati muna gode musu akan wannan addu'o'i da suka yi. Kuma wannan wata 'yar manuniya ce da take nuna cewa gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf shi na daban ne a dukkanin gwamnonin Najeriya. Tarihi ya tabbatar da cewa ba a taɓa samun wani gwamna a Najeriya da ya yi farar dabarar haɗa irin wannan taro na addu'a ba, domin addu'a ita ce babban makami ga dukkanin mumini. Kuma alhamdulillah, Allah ya karɓi wannan addu'a, ana samun nasara a fannin tsaro. Su kansa jami'an tsaro ana gode musu, ana ƙara yaba musu akan aikin da suke yi ba dare ba rana wajen kubuto da waɗancan da aka sace. Insha Allah za a ceto su cikin ƙoshin lafiya da yardar Allah. Al'umma, goyon bayan da suke nuna gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf akan ayyukan alkhairin da yake a fannin tsaro ɗin, da fannin ilimi ɗin, da fannin lafiya, da tituna, da fannin bunƙasa rayuwar al'umma, duk wannan abu ne da ya kamata a ƙara yabawa kuma a gode. Kuma da yardar Allah laya za ta ci gaba da kyan rufi a jihar Kano.
Comrade Al'amin Albarra kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan wayar da kan al'umma na ɗaya. To gabanin mu je ga shata layi da ake ci gaba da yi a siyasar jam'iyyar APC, bara mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Dala, inda shugaban yankin Honorable Siraj Ibrahim Imam ke taya gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf sakamakon samun lambar yabo da ya yi akan harkar bunƙasa ilimi.
Wannan award da muka je cikin Bila, wato babbar fadar shugaban ƙasa, aka ba wa mai girma gwamnan jihar Kano wannan lambar girmamawa. Ko da bana cikin wannan gwamnati, a salon tafi da wannan gwamnati ya cancanci a bashi. Domin gwamnoni kusan guda tara aka ba wannan lambobin yabo. Akwai na Kano, akwai na Bauchi, akwai na Zamfara, akwai na Enugu, akwai ga sunan dai kamar yadda na gani. To shi tashi an bashi ne akan shi ya fi kowa kashe kuɗi akan harkar ilimi. Wannan ya nuna a bajet ɗinsa na bana ma ya yi shi ne akan kaso 30% ilimi ne zai ɗauka. Saboda haka ban yi mamaki ba dan an yi wa Abba Kabir Yusuf. Ni da nake jagorantar ƙaramar hukumar Dala, kashedi ya mana duk aikin da za mu kawo ya zama kaso 70 zuwa 80 abin da ya shafi gyaran firamare. Saboda haka duk wanda ya duba legacy ɗinmu zai ga mun mai da himma da a kai akan gyaran firamare. Bugu da ƙari ma, logon jam'iyyar mu ma littafi ne da hula irin ta waɗanda suka yi digiri. Saboda haka Abba ya cika gwarzo, ya cancanci a bashi kuma a yaba masa akan harkar ilimi.
Honorable Siraj Ibrahim Imam kenan, shugaban karamar hukumar Dala na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. To don nan mu dawo rikicin da ke neman ɓallewa a siyasar jam'iyyar APC bayan ci gaba da bayyanar 'yan takarar gwamna da ta kai jallin jagoran jam'iyyar a Kano Abdullahi Umar Ganduje kashedi ga masu ƙoƙarin haɗa rikicin da ba zai haifar wa tsarin ɗa mai ido ba. Tun da farko dai wasu daga cikin tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomi da kuma tsofaffin kwamishinoni lokacin gwamnatin Ganduje suka kai ziyara ga mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I Jibrin tare da amincewa da kuma goyon bayan su gare shi domin ya fito takarar gwamnan jihar Kano a shekarar 2027. Wanda daga bisani aka ce wasu daga cikinsu sun fito fili sun bayyana wa duniya sun janye wancan goyon baya.
Abinda wasu ke kallon makarkashiya ce ake yi, kuma ta ƙarƙashin ƙasa tsohon gwamnan Kano, jagoran jam'iyyar APC na jihar Abdullahi Umar Ganduje ke kitsawa. Amma dai ga Comrade Adam Abdullahi Karkasara ya ce shi fa wannan takara ta Sanata Barau ba tun yanzu suke ɗaukar wannan angara ba.
Tun muna jam'iyyar ANPP, Sanata Barau Jibrin ya yi yunkuri na takarar gwamna, ya ƙara yunkuri na takarar gwamna a cikin wannan jam'iyyar tamu ma da muka yi sabuwa ta APC. Mai girma Sanata Barau Jibrin ya yi yunkuri ya takarar gwamna a matakin farko. Allah Subhanahu wataala bai nufa ba, Allah ya kaddara a sanata zai yi. To don haka mutum ne wanda ya yi attempt, ma'ana ya yi yunkuri kala-kala, wanda jama'arsa suna nan, mutanensa suna nan, structure tana nan, kuma dama mutanen Kano ne suke ta addu'a, suke ta fatan alkhairi, wanda watakila Allah ne yake so ya amsa addu'ar mutanen Kano a wannan karin domin sanata ya zo ya zama gwamnan jihar Kano. Mutane ne suka damu. In ka cire 'yan siyasa kamar yadda muke faɗa da kuma kwamituttuka da muka yi kala-kala, wanda muka ce su shiga su jiye mana ra'ayin mutane, wanda kullum tafiyar sanata ba duk abun nan da ka gani ba a yin al'amari da ka sai mun yi kwamituttuka na malamai, matasan malamai da dattawan malamai, da kwamiti wanda ya shafi limamai waɗanda suke na juma'a da suke da ra'ayi na ci gaban Kano, da kwamitin matasa wanda suke harkoki na siyasa, da kwamitin mata. Sai mun baza su cikin al'umma su je su jiyo mana me mutane suke faɗa game da Sanata Barau Jibrin, me suke so Sanata Barau Jibrin ya musu. Da haka Aliyu, wallahi ina jaddada maka cewa Sanata Barau Jibrin shine zaɓin mutanen Kano, shine zaɓin 'yan kasuwa a Kano, shine zaɓin ma'aikata a Kano, shine zaɓin 'yan siyasa a Kano, shine zaɓin mata a Kano, shine zaɓin ɗalibai a Kano. Domin duk wannan rukunin ba wani rukuni da Sanata Barau Jibrin bai taɓa ba, bai musu abin alkhairi ba, wanda irin yunkurin da Sanata Barau Jibrin yake yi wajen tallafawa mutane, wannan gwamnatin ta jihar Kano mai kama da kugun kura ba ta yi wa mutane saboda rikicewa ta kasa ba me ma za ta yi wa mutane. A cikin jam'iyyar tamu kuma ta APC, Sanata Barau Jibrin ya haska kansa, ya rungumi kowa, ya nuna cewa zai iya tafiya da kowa, baya gaba da kowa. In ya samu dama yana kiran kowa, akushi yake ajewa ya ce kowa ya zo ya ci abincin da ya kawo. Wannan ta sa mutane suka damu cewa Sanata Barau Jibrin ya takara saboda yana da structure sa, yana da tsarin sa, yana da abubuwan da ya dace ya zama gwamnan jihar Kano. Da haka ina tabbatar maka da cewa in dai so ake ai ciki lafiya baka lafiya, ƙarfe 11 zuwa 12 sanata ya wujijjiga Kwankwaso da Abba a jihar Kano, ya buga su da ƙasa. APC ta ci gwamnati a jihar Kano, a tsayi da mai girma Sanata Barau Jibrin.
A gabar da Comrade Adamu Abdullahi Karkasara ke wannan jawabi, sai ga takwaransa Ibrahim Adamu Tiga ke cewar suna goyon bayan jan kunnen da Ganduje yayi, duk da sun san gidan siyasar Barau ne suke haddasa duk wani saɓani da ake samu a siyasar jam'iyyar APC, musamman waɗanda suke neman takarar gwamnan Kanan.
Abin da muka yadda shine mu tallata nagartar namu. Idan muka tashi mu ɗauki Murtala Sule Garo, mu ce mutum ne da yake da mu'amala, mutum ne da yake da sauraron jama'a, mutum ne da yake kyautatawa al'umma, wanda kuma yake ganin cewar yana da nashi dan takarar, shi ma ya fito ya faɗi nagartar tashi. Kuma wannan tsawatarwa da baba ya yi, ai mu sai muke ganin kamar da wancan ɓangaren yake, ɓangaren Sanata Barau Jibrin Maliya. Abin da yasa na faɗa haka shine, ai ba wai maganar zagin ɗan takara ne ma kaɗai illa ba, akwai illolin da ya kamata a ce an fito da su. Kamar misali, ana ƙoƙarin raba kan jam'iyya. Kwana-kwanan nan kwamishinoni tsofaffi sun je sun ce sun yi mubaya'a ga takarar distinguished Sanata Barau Jibrin Maliya. Sannan ba daɗewa shugabannin ƙananan hukumomi sun sake zuwa suka ce su ma sun yi mubaya'a. So kaga idan ba a taka wannan abin burki ba, mutane za su yi ta zuwa suna yin wannan mubaya'ar. Wanda mu akan tsarin da muke shine a saurari abin da Babu Abdullahi Umar Ganduje zai ce tare da jagororin jam'iyyar APC. Saboda duk wanda ya zama wani abu a jam'iyyar APC, kowane irin mukami ka riƙe, ina son tabbatar maka da cewar umarni akai ka zama.
To amma idan ka ce kamar da ɓangaren Barau ake waɗancan kalamai, shi tsohon gwamna Ganduje, baka gani watakila yana ƙoƙarin ya yayyafa ruwa ne ga wannan rikici da ake ganin cewar kowane ɓangare ya ja daga, ɓangaren ku na Garo sun ja daga, ɓangaren Gawuna ga ɓangaren Barau su ma sun ja daga, ga Abba Bichi ma ana ganin cewar kamar shi ma ya shigo cikin layin masu neman wancan kujera?
To ai hakan din ne, amma abin da nake so ka gane shine, ai ka san har kullun su ɓangaren distinguished Senator Barau Jibrin.
Maliya, abin da suke magana, idan kana sauraron hirarrakin da ministan gidaje Yusuf Abdullahi Ata yake, yana maganar cewar Barau Jibrin shine yake da ƙarfin tattalin arziki, shi yake da kayan aikin da ya kamata ya fito ya nemi gwamnan jihar Kano. So mu kuma sai muke cewa a'a, Murtala Sule Garo shine mutumin da ya fi kowane mutum mu'amala da 'yan jam'iyya na ƙasa, shine mutumin da yake zuwa gidan suna, yake zuwa ɗaurin aure, yake zuwa ta'aziyya. Saboda haka mutane sun fi kallon mu'amala da ɗaukar kuɗi ka basu. Sannan idan ka kalli harkar shine wannan abin ya mana daɗi, haɗin kaurin nan da aka yi da shi Abba Bichi ya zo suka haɗu da Murtala Sule Garo, suka yadda cewar abu ɗaya za su. Saboda idan maganar ɓangaren Barau suna tunanin cewar suna da ƙarfin tattalin arzikin, ma'ana suna da wata rijiyar kusugu da suke ɗebo kuɗi ba tare da an ƙirga ba. To mu ma sai muka ga cewar ga Abba Bichi ya zo ya manne da Murtala Sule Garo, inda Barau zai je ya kwaso a rijiyar kusugun nan, haka Abba Bichi zai je ya ɗebo. Saboda haka ina son tabbatar maka da cewar wannan abin ya mana daɗi, amma dai kullum abin da muke so mutane su kalla, su fi kallon mu'amala.
Ibrahim Adamu Tiga, jigo a siyasar gidan tsohon ɗan takarar mataimakin gwamna Honorable Murtala Sule Garo, na wannan kalamai ne muka karɓi bakuncin shugaban Arewa Media Group Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda ke cewar Ganduje ne ke nuna ƙiyayya ƙarara ga Sanata Barau, shi yasa har yanzu aka kasa gane inda lamura ke ci gaba da tafiya a siyasar jam'iyyar APC.
Ya faɗi ra'ayinsa, ya ce dan me Barau zai ringa shagwaba talakawa, dan me kuma zai lalata talakawa ya ringa musu alheri? Ice baya ganin gwamnatinmu da muka yi wancan karan, hatta SA da muka ɗauka ma wasu ba mu biya su albashi ba, mun musu SA ne kawai na je kana yi ka, saboda ba ma so mu lalata harkar tafiyar siyasa, talakawa su san abin da muke ciki. Wannan fa Ibnu Sululu ike faɗa haka, ike faɗa wani aminin sa haka. Amma a lokacin da shi ya mamaye komai da komai, wannan kasuwar tsandaurin nan ana zargin sa, gwamnatin Kano ma ana ganin za ta kai shi ƙara akan wannan, ina kuɗin yake, wannan kuɗi ne daga shi sai iyalinsa, sai amininsa, sai kuma sirikinsa. To kaga shi abin da ike so Barau yayi kenan, komai ya kawo hannunsa. To amma tunda Barau ba zai ba, ice ba za mu ba shi goyon baya ba, saboda makirci irin wannan. Hatta waɗanda suka je suka ba mai girma Sanata Barau goyon baya, to akwai shiri a ƙasa wannan ake yi. Akwai wani yaro matashi wanda suke ganin yanzu ya haɗa kai da shi zai samu kuɗi, domin shi da kansa yake magana cewa da mai girma Barau Jibrin ya zama gwamnan Kano kwara Abba ya huce. Abba kuma idan ya huce, a ɗauki wani yaro wanda yake tashi a Kano ta Arewa a bashi mataimaki, shi kuma a aje wannan mataimakin. Yanzu maganar da ake kenan, yanzu kuma abin da suka yi taro kenan, saboda wannan maimakon ya haɗa kan jam'iyyar APC shi yake firgita ta. Yanzu gashi nan ya ce goyon baya 100% suna zaune, ina jin sun yi zama na ɗaya, na biyu, yanzu za su yi zama na uku tare da gwamnatin Kwankwasiya akan cewa a ɗauki wancan yaron a bashi deputy gwamna, a aje wannan deputy gwamnan, ba dan wani abu ba, idan shi Abba i gama tenuwa ɗinsa sannan sai a ba wannan yaron.
Wai in sun dawo APC kenan kake?
Ko ba su dawo APC ba, yanzu shirin da ake kenan. Ai yanzu za a ɗebi kuɗi ne, ana zargi a lalita gwamnati, a je waɗanda suka ba Barau goyon baya suka yi mabaya, a jawo su da kuɗi, a ba su kuɗi saboda ba su da aƙida, sannan kuma su zo su ce to ba sa goyon bayan Barau, suna nan tare da Ganduje, suna nan tare da gwamnatin jihar Kano. Yanzu kwanan nan za a fara yin wannan propaganda a kafafen yaɗa labarai.
Shugaban Arewa Media Group Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda kenan, wanda kuma da kalamansa muka zo ga ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.